Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Kamar yadda kuka sani, wato shiri ne da muke tattaunawa da 'yan jarida da masu alaƙa da aikin jarida domin jin tarihinsu da kuma irin gwagwarmaya da hidimar da suke yi wa al'umma, wanda in ba dan ana ta cikin wannan shiri ba, ba lallai mutane su fahimta ba. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa da Malam Ahmad Idi Sumaila, kuma a wannan rana ma wato yana tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka, kuma zai yi sallama a gare ku a daidai wannan lokacin. Malam Ahmad, barka da zuwa cikin wannan shiri mai barka da zuwa.
Salamu alaikum Haji Abubakar. Amin alaikum assalam.
To, Malam Ahmad, a cikin shirye-shiryenka akwai wato shiri, akwai wani abu da kake yi mai ban sha'awa, musamman wato yanayin salon magana da kake gabatarwa a cikin shiri.
Na'am. To. Na'am.
Wato za ka faɗi magana a saƙa ta, wato kalmomi ne za a saƙa su.
Na'am.
Ka san kowa ma da yanayin yadda yake iya saƙa kalma.
Na'am.
Wato kalma ce wadda idan aka saƙa ta ba lallai mutum ya iya maimaitawa ba. Gashi dai ya ji amma ba lallai ya maimaita ba.
Na'am. Na'am.
Ya ake kake samar da irin waɗannan kalmomi wajen saƙa su?
An dawo dai Hausa kenan.
Eh, ai tun da na ce maka shigarka tana nuna Hausa.
To, to,
Kuma duk mu dama Hausawa ne.
to,
Sannan kuma muna yaɗa shirye-shiryenmu cikin harshen Hausa.
to alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so a lokacin da ya so, ko dare ko rana, kuma abin da ya so ya yi ɗin ya yi daidai.
Mm.
Sannan godiya ta tabbata ga ɗan gatan Allah, Annabi Muhammadu, annabinmu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Mm.
A masu kallo da masu jinmu da wanda labari zai kai zuwa gare su ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Salamu alaikum.
Wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Haji Abubakar, kamar yadda kai mun tambaya akan salon magana,
Mm. Mm.
to nakan yi shi a cikin wasa ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Ka san nakan yi shi kuma ta wajen kacici-kacici.
Mm.
To kamar yadda na faɗa maganar wasa ƙwaƙwalwa a baya, a shirye-shiryenmu na baya, to shi kuma kacici-kacici shiri ne, shi ana yin sa kamar na tarihi ne, ma'ana dama akwai abin.
Mm. Mm. Na'am.
Yaushe mai martaba Sarkin Kano Dr. Ado Bayero ya rasu, a wace shekara da wace rana?
Mm. Na'am.
Sai a ce ga zaɓi: 10 ga watan 10 miladiya 1990 kaza. To wannan shine kacici-kacici.
Mm.
Duk kacici-kacici da ake ko na Islamiyya, na Ƙur'ani ko na abu da in har za a baka zaɓi,
Dama akwai shi. Mm.
to sunansa kacici-kacici. Dama akwai abin ma, kamar tuni aka yi ma.
Na'am.
Yaushe Dr. Muhammadu Ɗan Kabo ya rasu?
Mm.
Wace shekara Dr. Abubakar Rimi ya rasu?
Mm.
Wace rana Sabo Bakin Zuwo ya hau karagar gwamnan Kano?
Mm.
To a zuwa kuma a baka zaɓi, rana kaza, 1 ga watan kaza, kaza, ɗaya na ɗaya, na biyu, na uku haka. To wannan kacici-kacici sunansa.
Mm.
To sannan akwai kuma magana ta Hausa da ake yi, tsantsar Hausa na sanin abubuwa, na abinci, na bishiyoyi, nau'in al'amura dai na kacici-kacici.
Na'am. Mm. Mm. Kamar yadda ka ba da misalin, wane abinci ne sai an ƙwanƙwashe shi.
To wancan an koma wasa ƙwaƙwalwa. Shi kuwa kacici-kacici, ai za a yanzu in na ce maka ya sunan madubi da ya fashe, irin guntun madubin nan da mata suke dubawa, ya sunansa da Hausa?
Eh to. Mm. Mm. Na'am. A yanzu aka faɗa ai.
To kaga sunansa matsokaci.
Eh.
Matsokaci.
Mm.
To shine fasasshen madubi kenan.
Madubi. Mm.
Ka gani?
Mm.
Kaga zan ba da satar amsa domin na saka duk a talabijin da rediyo har yanzu ba a ci ba, amma dai sunan, kaga meye sunan glass da Hausa?
Na'am. Mm.
Na ido, wannan na ido.
Mm.
Ka gani? Da yawa wani ya ce tabarau, wani ya ce gilas, wani ya ce meye.
Mm. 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 Wani ya ce madubi, wani ya ce loloki.
To sunansa loloki. Eh, shi ne wannan abin nan na ido ta Hausa.
Mm. Na Hausa. Mm.
To kaga wannan shi ake magana a kacici-kacici.
Na'am.
To kamar salon magana da ka faɗa, shi mukan kawo shi a wasa ƙwaƙwalwa ne.
Mm.
Tunda abu ne na ƙirƙire, dama na gaya ma duk abin da ƙirƙirarsa za ka yi.
Mm.
Akwai zaɓe da nake gabatarwa a rediyo wanda baka taɓa shi ba.
Na'am.
Duk garin da na samu, duk katin da ya zo kaina, to zan iya masa kwaskwarima. In na ga dama zan iya masa kwaskwarima ta minti 5 ina yi ban tsaya ba. Misali zan baka, akwai Farawa nan. Idan na ga katin Farawa zan iya cewa zan fara da katin mutanen Farawa tun kafin mutanen Farawa su fara bacci. Ka fahimta?
Na'am.
Idan na ga dama sai in ƙare da kati kamar na Ƙaraye. In ce nakan so na ƙare zaɓe na da katin mutanen Ƙaraye. Domin ƙarewa da katin mutanen Ƙaraye kan ƙara masu sauraro su san zaɓen namu ya ƙare. Kuma su ma mutanen Ƙaraye ba za su yi ƙara da ni su ce na ƙare zaɓe na ban ƙare da katin mutanen Ƙaraye ba.
Kaga wato saƙa kalmomi ne.
Yawwa, wadda shi ma kawai take ne zan yi. Saboda haka duk garin da na ɗauka, duk wani abu da izo zan iya canja shi a wannan lokacin, kuma zan iya maganganu dogaye a kansa.
Nan take.
Yanzu Tamawa, ai gari ne Tamawa a Gezawa Local Government, a ƙaramar na kuma ƙirƙira da Gezawa da akwai kuma a Babawa. Babawa ita ma a Gezawa ne ita ma.
Babawa.
Misali, bari in baka misali.
Na'am.
Wani honorable ne ɗan majalisa. Sai yake magana Babawa, muke magana, na ce a Babawa, na ce to. Sai na ce to ɗan baba. Ka san ɗan baba dai? Ka ga ai ɗa ne ɗan baba to da baba.
Na'am.
Na ce za mu je Babawa wurin baba ta Babawa ta bamu baban Babawa mu kai wa baba baban. Sai baba ta Babawa ta ce ba za ta ba ɗan baba da baban ya je ya kai wa baba baban ba. Sai dai ɗan baba da baban ya je ya gaya baban, baban ya tuwo baba wurin baba ta Babawa ta bahi baban Babawa. Shi kuma ɗan baba da baban ya koma Babawa wurin baba ta Babawa, shi ma ya karɓi nasa ƙasar. To idan aka tashi sai a ce to ka yi da sauri. Ka gani?
Eh.
Ni ɗan baba da baba na je baba wurin baba ta baba, na ce baba ta baba ga ɗan baba da baba ya zo baba ki bai baban baba ya kai baba baban. Sai baba ta baba ta ce ba za ta ba ɗan baba da baba baban baba ya kai baba baban ba. Sai dai ɗan baba da baban ya je ya gaya baba da baba, baba ya zo gun baba ta baba ya samu baba ta baba ya karɓi baban babawa. Shi kuma ɗan baba da baba ya je baba wurin baba ta baba ya karɓi nasa kasan.
To masu kallo ku jarraba.
Ka gani?
Eh.
Akwai Tamahi ma gari ne. Na ce za mu je Tama wurin Tama na Tama ya ba mutumin mutuma a Tamawa. Da muka je Tama wurin Tama na Tama, na ce Tama na Tama mun zo Tama ka ba mutumin da za mu tama a Tamawa. Tama na Tama ya ce shekarunsa 80 a Tama bai taɓa tumo ya tama a Tamawa ba, don haka ba zai ba mutumin da za mu tuma a Tamawa ba. Mutanen Tama suka dinga tantama. Ya mu baki Tama na Tama za mu zo Tama wurin Tama na Tamawa mu ce Tama na Tama ya ba mutumin da za mu tuma a Tamawa, dan Tama na Tama ya shekara 80 a Tamawa bai taɓa tumo ya tuma a Tamawa ba, zai hana mutumin da za mu tuma a Tamawa. Mutanen Tama suka ba mutumin muka tuma a Tamawa, suka ce Tama na Tama ya bar Tamawa daga ranar.
Tawa.
Ka gani? Kaga akwai Bici. Akwai wata da aka samu wai sunanta Hajiya Abeci. Na ce to za mu je Bici wurin Hajiya Abeci mai abinci a Bici ta ba mu abinci mu ci abinci da wurin za mu yi bacci a Bici. Da muka je Bici wurin Hajiya Abeci mai abinci a Bici, na ce Hajiya Abeci mai abinci a Bici mun zo Bici ki ba mu abincin za mu ci abinci da wurin za mu yi bacci a Bici. Hajiya Abeci mai abinci a Bici ta ba mu abinci muka ci abinci da wurin za mu yi bacci a Bici. Mutanen Bici suka ce tunda Hajiya Abeci mai abinci a Bici muka je Bici ta ba mu abinci muka ci abinci da wurin za mu yi bacci a Bici, dai ta bar Bici. Sai Hajiya Abeci mai abinci a Bici ta ƙara mana abincin muka ci abinci da wurin za mu yi bacci a Bici. Sai mutanen Bici suka ce tun da Hajiya Abeci mai abinci a Bici ta ba mu abinci mu ci abinci da wurin za mu yi bacci a Bici, to ke ma ke ci gaba da zama a Bici.
To bari mu karɓi saƙon talla, masu kallo sai ku yi ta maimaitawa. Wato kafin mu dawo. A shirin 'Yar Cikin Gida kenan kuke kallo, da irin kuma wato hanyoyin da 'yan jaridu suke bi da irin baiwar da suke da ita da kuma amfani da baiwar da suke yi da ita wajen ilmantarwa, nishaɗantar da al'umma da kuma wato wa'azantar da al'umma. Za mu karɓi saƙon talla, idan kuma muka dawo shirin zai ɗora.
Jama'a assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani ba ma zulaƙen kwanakin renon kajinmu.
Da zarar kun siya ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da Da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Malam Ahmad, shi wannan salon magana da kake yi, musamman idan ka zo wajen yin zaɓe, ka ce ko kati ka kalla a lokacin kakan iya ƙirƙirarsa.
Na'am. Ai ba ma na dubawa.
Eh.
Idan na zo zan karanta kati, in na gani kawai sunan garin duk da na zo zan masa kwaskwari ba. In na so zan yi masa kwaskwari.
To shin Shin wai sa an koya maka ne ko kuwa kawai ka taso da abun ne?
A'a. Ai ka duba abubuwan zaka ga ai duk da Allah a cikin al'amarin. Tsari ne na Ubangiji, shi ya tsara kuma shi ne ya hore mun, ba iyawa ta ba wayo na ba, domin ni ban iya ba, ban isa ba. Gajiyayye ne ni, yin sa ne ba yi na ba ne.
Na'am. To mu kalli tsari na yanayin 'yan jarida a yanzu.
Na'am.
Wato yanayin yadda ake gudanar da aikin jarida. Za mu ga cewar wato mutane wasu daga cikin 'yan jaridun za mu ce ba su da irin wannan karsashi, ko kuma fito da abin ne, suna da baiwar ne ba sa iya fito da ita. Me yake jawo haka? Ba a cika samun irin waɗannan. Kullum labaran da aka fi samu irin labarai ne waɗanda aka mai da hankali, ana mai da hankalin akan labaran da aka fi samu na kuɗi, kamar yadda a wata tattaunawa da wani ɗan jarida ya bayyana. Me yake jawo haka?
To, kamar yadda nake gaya ma, ni fahimta ta na farko shi fa kome akwai huwacewa ta Allah, akwai horewa ne ta Allah a ko menene.
Na'am.
Wani sai ka gan shi karatun ma bai yi mai zurfi ba, amma abin da zai maka, zai maka abin da wanda ya zama profesa ma bai yi maka shi ba.
Na'am.
Yanzu misali za ka samu profesa akan Hausa, to amma duk Hausa ya sani ai ɓangare-ɓangare ce. Yanzu wannan surkullen ai duk profesa ɗin wani bai isa yi maka wannan abun ba.
Lallai kam.
Ka gani? Kuma misali ai banda ma ita shi wannan, ai akwai zaurance ma, ai akwai wasu salon wa'anda 'yan mata ne ma suka yi fomin ɗinsa, za ka tarar ma ba a ma yi su ba a bokon. Akwai wani abu, waƙoƙi ne ma na 'yan mata, ko ba gane ba.
Na'am.
To amma da baiwar da Allah yi maka da fahimta ka, sai kaga kana kawo su wanda ko a littattafai babu wanda ya rubuta su babu, amma kuma akwai su kuma tsantsan a Hausa ne, kuma maganganu ne na Hausa. Misali, shekara wajen 50 baya nan, na san akwai waƙoƙi na 'yan mata a dandali wanda suke yin da'ira.
Na'am.
Wannan za ta ce saurayi na mu je gidanmu ko an dafa zogale. Kaga wani bai san zogale ba a yanzu a matasa. Sai amma kaga ta wannan waƙa za ka fikin ɗin ka ce me zogalen, ya gaya mar. Saurayi na mai ban kwabo kwabo ya tafi birni. Ai a da a shekaru 50 baya duk wanda zai taho Kano ta zai ya taho birni, ba ma zai ce Kano ba. A birni ce.
Birni.
Eh, birni za ka ce. Duk ga sanar masu sauraro da masu kallo suna ji. Birni ake cewa ai. Sai dai ina za ka ne? A birni za ne. Amma ba ka ji an ce Kano za ni ba. A birni za ni. Ka gani wannan waƙa wata ta ce saurayi na daga ban kwabo kwabo gara ka bani dorawa na yi zaranya. To kaga in ka samu matasan yanzu dukkanin su nan muka tambaye su menene zaranya, hakke har kai ma baka san zaranya ba. Kai ma baki san zaranya ba.
Amma yanzu ai zaka faɗa saboda masu kallo kuma su ma ɗin su kalla su
To kaga in aka ce saurayi na daga ban kwabo kwabo gara ka bani dorawa na yi zaranya, waƙa ce ta shekaru 50 nake kawo maka ta 'yan mata. To zaranya ɗorawa ɗin da ake fitar da garinta A fitar da ƙwallayen. Ƙwallayen su ne fa ake yin abin da su.
Kalwa.
Kalwa. Wannan kuma garin ɗorawar shine za a je a dama kunu da shi. Kunun ɗorawa shine ake kira zaranya.
Na'am.
Shine zaranya. Ka gani? Saboda haka kaga akwai irin waɗannan Hausa, kaga babu su a rubuce. Amma kuma akwai su a waƙoƙi, kuma duk mutanenmu an manta. Ga su kuma wa'annan masu abin da jajayen kunnuwa sun zo sun kawo mana al'amura, suna ta duk wa'ancan abubuwan duk ake so a dukushe mana da muka sani, suna kawo mana nasu. Mu kuma mutanenmu da iyaye mun kasa fahimta, mun bari, wadda sai bayan duk mun tafi za ku ga illar abu. Ana nan masu jajayen kunne sun zo sun buɗe mana tashoshi, yara ƙanana suna ta naɗa, a koya musu yadda za su yi kisan kai, a nuna musu yadda za su yi neman aure. Kai in baka daina neman ta ba, ya zo a nuna adda, kana yaro iya kallo, ka bar ɗanka yana kallo an ɗauko adda, za a fake, zai faki abokin neman budurwarsa imake yanke shi, kai kuma ka bar shi yana kalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye.
Amin, amin. To wane jan hankali za ka yi ga 'yan jaridu wajen ganin sun dawo kan hanya domin ɗora al'umma akan abin da zai ci gaba da su ya kuma amfane su a yanzu da kuma nan gaba?
Ai kullum ne abin da na faɗa a baya, a makonnin baya, a shirye-shiryenmu da ya gabata, shine mutum ya tsaya wa aikinsa tsakaninsa da Allah, ya yi dan Allah, ya yi dan amfanin jama'a, ya yi dan jama'a su amfana, shi kuma ya samu lada a wurin Allah.
Na'am.
Shine babban abin da nake kira ga 'yan uwana 'yan jaridu masu tasowa su yi. Ka saka Allah a ranka, duk abin da za ka kawo ka saka Allah, Allah iya kallon ka. Abin da kai mai kyau Allah zai tambaye ka. In ka gyara kanka, in ka ɓata kanka, amma ka gyara ɗin shi ya fi. Maganar neman suna, idan ka nemi kai dan Allah za ka, Allah ya ce idan ka kaskantar da kanka mu ɗaukaka ka. In ka nemi ɗaukaka kanka ya durƙusar da kai. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka Allah ne ya kalli zuciyarmu, mu ma da aka san mu muke yi wanda ba mu taka kara. Yan jaridu akwai iyaye na suna nan, ba abin da na sani a kansu, ba abin da na sani. Suna nan jabga jabga. To amma ni na san wancan abin da na yi, to da shi nake dogaro dai kawai. Amma yan jaridu manya suna nan, iyayenmu da kakanninmu. Amma ni nawa ɗan ƙanƙani ne, ni ma ban taka ko ba na alfahari. Kuma Abubakar wallahi ba abin da yake bani mamaki da sha'awa. Wallahi tsoro nake, zuciyata ba ta raya min in ce na fuwa ne. Dan Allah ya hore min wannan, ba na yadda cewa wallahi na fi ka Abubakar. Wallahi ba na yadda, ban yadda ba, ban yadda wani ya zo ai kai ai ya kamata ka zama profesa, ai dokta ne kai waye, wannan ba za ka kumbura min kai ba, ban yadda ba.
Ai kamar ta wani mawaƙi ya zo ya ce kana jin yunwa, ya ce wannan bai taɓa jin yunwa ba.
Eh, a to kaga ai ba zai yiwu ba. To ban yadda ba da wannan. Ina kaskantar da kaina, ban yadda na fi ka ba, ban yadda ba. Kullum ina tsoron wannan. Shaidan yana raya min wani abu, dama zan ture shi da ikon Allah. Allah ma zai taimake ni. Ban yadda na fi wani ba. Kuma kullum ina roƙon Allah, ku ji da kyau, waɗannan abubuwan da Allah ya bani, ina so kada Allah Ubangiji ya ɗauki raina bai kawo iri na miliyoyi ba wa'anda suka fi ni ba. Ina roƙon Ubangiji ya buɗe wa yaranmu, ‘ya'yanmu da jikokinmu ƙwaƙwalwa su zo su yi abin da ban yi ba domin ɗaukakar zatinsa.
To, a wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu a zuwa lokaci na gaba kuma in Allah ya yarda za mu ƙara zagayowa domin ɗorawa akan waɗansu ɓangare daban-daban, tunda idan muka ƙara komawa ɓangaren rahotanni ma fa akwai wato abun faɗa.
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
To masu kallo na ko masu kallon mu da masu jin mu da waɗanda labari zai kai zuwa gare su, a ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Marasa lafiya Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya. Waɗanda suke cikin hasada Allah ka yaye musu, ku daina.
Wanda duk yake hasada, wanda duk ya mutu da hasada, da mutumin da yake shaki zai zagi, zai ci mutuncin mutane, to riga ma ba zai canja ba, arziki ba zai same shi ba. Duk abin da ka sani na falala, na jin daɗi, ba kai ba shi in dai kana cikin hasada da cin mutuncin mutane. Mu guje su, mu zama taka tsantsan, mu ji tsoron Allah, mu taimaki bayan Allah wanda Allah ya horewa, ka taimaka wanda ba shi da shi. Kuma ina jan hankalinmu da mu yi zumunci, mu so junanmu, mu yi zumunci, mu ƙaunaci junanmu, mu yi zumunci. Fata na kenan. Na gode.
To muna godiya sosai Malam Ahmad Idi Ismaila a cikin wannan shiri na 'yar cikin gida, kuma insha Allah idan hali yayi nan gaba za mu ƙara zagayowa domin ɗora a cikin wannan shiri mai albarka.
To ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya sosai masha Allah.
Muna godiya, na gode ƙwarai ne ma.
Madalla. To a madadin wato Malam Ahmad Idi Ismaila da muka tattauna da shi a cikin wannan shiri na 'yar cikin gida, sai waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala da Khadija Ahmad, sai kuma Masuda Abdullahi.
Na gode.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa a wani shirin in Allah ya kai mu. Salam.